Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama matan nan da ake zarginta da cakawa 'yar maƙocinta wuƙa a ciki. Ajiyar da aka kama wannan mata. Bahaushe kan ce bakinka kanin kafarka, malamin nan da ya yi shura wajen sakin baki a karatuttukansa ya nemi afuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi bisa cin zarafin da ya masa bayan da hukumar tsaro ta DSS ta kama shi. Ita kuwa ya ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta maka tsohon mijinta a gaban kotu bisa zargin cin zarafinta da lakaɗa mata duka. Wani almajiri yana dab da rasa idonsa sakamakon dukan wuce sa'a da wani malami ya yi masa. Wasu likitoci sun yi nasarar raba wasu tagwaye 'yan Najeriya da aka haifa a manne. Duka waɗannan ƙunshin rahotanni za su zo muku ne a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Bari mu yaye labulan shirin da wani batun alhini inda wani almajiri ke can a cikin halin ni'yasu, biyo bayan dukan kawo wuƙa da ake zargin ya sha a hannun wani babban almajirin makarantar da yake, da ke can unguwar Tukuntawa mai suna Malam Nura. Da fari dai malamin makarantar ne ya ba wa Malam Nura jiran ɗaliban, inda a nan ne ake zargin ya yi masa dukan da ya wuce ƙa'ida. Har gefen idan almajirin mai suna Jafar ya fashe, daga bisani kuma ya kumbura sintum. Lamarin da ya sa sai da likitoci suka yi masa aiki. Tuni kuma 'yan sanda suka yi awon gaba da wanda ake zargin ya aikata wannan al'amari, wato Malam Nura da aka ba jiran almajiran. Kan haka ne muka taɓa alli da shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa, Comrade AA Haruna Ayagi, wanda ya ce wajibi ne su yi tsayuwar daka wajen ganin an bi wa wancan almajiri haƙƙinsa.
Zancen da nake ma yanzu, yaro yana nan ana ƙoƙarin yadda za a kai shi asibiti a ga halin idan ma ya ma fashe ko bai fashe ba. Wannan rahoto ya zo mana. Sannan ɗaya yaron shi kuma mun je an yi da a fito da yaron an rasa inda yake. To a lokacin da muka je shi babban malamin bayana. To amma mun samu shi wannan wanda ya aikata wannan abu ma Nura, wanda tuni hukumar 'yan sanda ta ɓangaren shari'a division suka gayyato shi domin su ji meye ba a sun na yin wannan, domin a nema wannan yaro lafiyarsa.
Da yake batun ya je wajen 'yan sanda, sai a ci gaba da biyo mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba don jin martani daga ɓangaren 'yan sandan. To Allah i kyauta, amin. Yayin da wannan almajiri ya sha gabza har ake zargin idansa ya taɓu, ita kuwa wata matashiya mai suna Fatima tsintar Talata ta tai a Laraba, sakamakon gano ta da wasu mutane suka yi, kwance a cikin wani kango a garin Zawaciki ba ta iya magana, domin a cewarta ta ma manta unguwarsu da ma kowa nata. Da fari ma dai ba ta iya magana kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda suka tsince ta mai suna Alhaji Sabo Sani Mai Nage ya shaida wa filin Inda Ranka. Daga bisani dai ya ce sun kai ta ofishin Hisba na ƙaramar hukumar Kumbotso da ke Zawaciki.
Ga ta dai ta ce sunanta Fatima, kuma baka ce mai ɗan matsakaicin tsayi haka. Ta ce ita dai ba ta iya tuna sunan kowa nata ba, kuma ba ta iya tuna lokacin da ta fito daga gida ba. Ga ta da farin hijabinta da kuma atamfarta kalar ruwan ganye.
To Allah isa a ga 'yan uwan wannan mata. Shahararren malamin nan da ya shura wajen sakin baki a karatuttukansa, Malam Baffa Hotoro ya nemi afuwa kan cin zarafin da ya wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi bayan da rundunar tsaro ta DSS suka kama shi, kamar da yadda za ku ji daga bakinsa.
Ni ne Adam Zubairu Adam, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. A hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS sun faɗakar da ni, ina ba da haƙuri ga shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma iyalansa, sannan kuma ina tabbatarwa jami'an tsaro cewa zan ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali da duk abin da zan iya ta ɓangare na. Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba insha Allah.
Malam Baffa Hotoro kenan, mutumin da ya shura wajen sakin baki a karatuttukansa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta samu nasarar kama matan nan da ake zargi da cakawa 'yar maƙocinta wuƙa a ciki, Matar mai suna Fatima Salisu ta yi zargin cewa mahaifin wannan yarinya shine yake hurewa mijinta kunne domin ya ƙara mata kishiya. Kamar dai yadda ta bayyana a shalkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke Bompai.
Ni dai yarinyar nan ina zargin, ina tunanin babanta yana zuga mijina kamar yayi aure, shine kawai yasa. Ina da haka kaina da makarai, an kai ni asibitin Dawanau.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. Ya bayyana hanyoyin da suka bi wajen kama wannan mata.
Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ba da umarnin a yi duk abin da ya kamata na ganin cewa an tattara bayanan sirri da kuma sauran dabaru na aiki, musamman amfani da na'urorin zamani, ganin cewa an kama wanda suka yi, wanda alhamdulillahi gashi an kai ga nasarar kamuwa wannan mata.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa kenan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. Allah ya kyauta, kuma ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu a koda yaushe. A nan kuma ƙungiyar sintiri ta bijilante ta unguwa uku 'yan awaki ta cafke wani matashi mai suna Abdullahi da ya addabi yankin da ƙwacen waya tare da zare muggan makami a lokacin da yake wancan ɗanyen aiki, da kuma zarginsa yana amfani da mukullin mota tare da buɗe motocin jama'a yana kuma yin awon gaba da duk abin da ya samu. Ko da aka kama wannan matashi ya bayyana hanyoyin da yake bi wajen yin wannan ɗanyen aiki.
Mota ake, motoci ake buɗe da su idan an samu irin alorin ko taya ko wannan a ciki sai a ɗauka. Ni kaɗai nake yawo na, bana tafiya da kowa saboda ma ban ma san kowa bane.
Adamu Abubakar lakabin fiya-fiya shine kwamandan ƙungiyar bijilante na unguwa uku 'yan awaki ya bayyana irin matakan da za su ɗauka akan wannan matashi da sauran ɓata garin da suka addabi yankin.
Za mu kai shi ga hukumar 'yan sanda, kuma abin da muke kira makera masu kera musu wannan makamai, duk makerin da muka same shi muka kama mutum ya tabbatar mana ga makerin da ya kera mai wannan makamin, to za mu zo mu kama makerin ko a ina yake, kuma za mu tarkata da su mu mika su hukumar 'yan sanda.
To Allah ya kyauta ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu, ya kuma kawo mana ƙarshen wannan al'amari da ya addabi kowa a wannan jiha. Mai sauraro, shirin Inda Ranka fa kake saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To madalla. A yau ne kotun majistiri mai lamba 69 da ke kasuwar Sabon Gari, ƙarƙashin jagorancin Majistiri Abdu Aboki, wanda ta fara sauraron ƙaran nan da 'yar gidan gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wato dai Balaraba, ta shigar gabanta tana ƙalubalantar tsohon mijinta Alhaji Inuwa Uba da laifin cin zarafinta. Wakilin ma Abdurrahman Ado Baba na da ci gaban labarin.
Balaraba Ganduje na zargin tsohon mijin nata Inuwa Uba da shiga waje ba tare da izini ba, tare da cin zarafinta ta hanyar gwada kwanji da yi mata rauni. Bayan da aka karanta masa waɗannan tuhume-tuhume, tsohon mijin nata ya musanta. Daga nan ne lauyansa ya nemi da a ba da belinsa. Mai shari'a Ishaq Abda Aboki ya amince da ba da belinsa bisa sharaɗin ₦50,000 da gabatar da nagartattun mutane biyu, kowanne da ₦20,000. Kotun ta sanya ranar 25 ga watan Mayun da muke ciki domin ci gaba da shari'ar.
To an gaida Abdurrahman Ado Baba. A nan kuma 'yan sanda ne suka gurfanar da wani boka da ake zarginsa da baiwa tsohuwar 'yar fim ɗin nan Fati Muhammad wani rubutu. Ta sha hankalinta ya gushe kuma suka sace mata mota. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah na da ci gaban labarin.
A yau ne babbar kotun shari'ar Musulunci ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ta fara sauraron ƙarar da 'yan sanda suka shigar, inda suka gurfanar da wani mutum da ake kiransa da Malam Isa da fari, amma bayan shigo hannun 'yan sanda ya canza suna zuwa Muhammad. Wannan mutum dai ana zargin sa da baiwa tsohuwar 'yar fim ɗin nan Fati Muhammad wani rubutu, bayan da ta sha rubutun hankalinta ya gushe, suka kuma sace mata mota. Da fara dai shi Malam Isa haɗin gwiwa da wani mutum mai suna Suleiman Kiyawa su ne suka yi mata daɗin baki, suka ce sun gano cewar an mata kulumboto da sammu, don haka ga rubutu ta sha a matsayin maganin wancan sammu. Bayan da ta sha rubutun ne hankalinta ya gushe, suka ɗauke mata mota. A zaman kotun na yau mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya kafa wasu sharuɗa guda uku waɗanda kuma kotun ta zayyana a matsayin sharuɗan ba da beli. Guda daga cikin sharuɗan shine wajibi shi wannan boka ya gabatar da dagaci ko mai unguwa, wanda kuma sarki ne ya naɗa shi. Mataki na biyu kuma shine a kawo wani mutum sananne ma'aikacin gwamnati mai matakin albashi na 17 kuma mai gidan kansa a babban birnin tarayya Abuja. Mataki na uku shine kuma a biya naira miliyan 2 kwatankwacin rabin kuɗin motar, tunda an ce kuɗin motar ta naira miliyan 3 ne. Daga nan kuma mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ɗage zaman wannan shari'a har zuwa ranar 20 ga watan gobe domin dai ci gaba da sauraron wannan ƙara.
To an gaida Yusuf Bala Abdallah. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a ƙofar kudu, Ta ci gaba da sauraron shari'an nan wanda wani mutum ya yi ƙarar sirikansa, inda ya ce sun auren masa da ‘ya ba tare da izininsa ba. Wakilinmu na kotu da 'yan sanda, Aminu Abdu Baka Noma, na da ci gaban labarin har ma da wasu.
An ci gaba da sauraron ƙarar da Alhaji Nura Muhammad ya yi, inda ya ƙarar surkansa, wato Alhaji Musa Usman Garko, da matarsa Hajiya Sabo Ahmad, inda ya ƙarar sun aure masa da ‘yarsa ba tare da izininsa ba. A zaman kotun na yau, lauyansa Barista Gazal Ditta Ahmad ya shaida kotu cewar dama yau ne aka sanya domin su yi martani akan bayanin da ɗan Alhaji Nura ya yi, inda yake cewa shi ya aurar da Fatima. Lauyan ya shaida kotu cewar har yanzu suna kan bakansu na cewar ba Muhammad ne ya ɗaura auren ba, Alhaji Musa Garko ne ya ɗaura aure. Nan take shi kuma lauyan wanda aka yi ƙara, Barista Rabi Shu'aibu, ya shaida kotu cewar ai su tuni suka tabbatar wa kotu cewar ikirarin Muhammadu ya tabbatar wa kotu shine ɗaura auren. Don haka yake roƙon kotu ta shigo da Muhammad da kuma Fatima su zama 'yan shari'a a cikin wannan shari'ar. Lauyan mai ƙara ya yi suka har ma ya ce lokacin da aka yi maganar auren ma ai Muhammad yana Dubai yana karatu. Don haka bai san komai a kai ba, kuma ya roƙi kotu ta ba su wata rana domin su yi kotu bayanin rashin amincewarsu. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin Ustaz Ibrahim Sarki Yola ta amince, ta kuma sanya ranar 1 da 2 ga watan 6 domin ci gaba da sauraron shari'ar. A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe, aka gurfanar da wata mata mai suna Hajara Usman bisa kunshin tumar ɓata suna da tsoratarwa. Mai gabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya karanto mata kunshin tumar, amma nan take ta musanta. Kotu kuma ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 15 ga watan 6 na wannan shekarar domin kawo shaidu. Ana da zarginta da faɗa wa makociyarta mai suna Malama Zainab cewar ita mai yin juju ce kuma tana shan jinin mutane, har ma ta ce za ta kashe ta, hakan yasa ta yi ƙararta.
A nan kuma wasu likitoci ne suka yi nasarar raba wasu 'yan tagwaye 'yan Najeriya, Hassana da Hasina, da aka haifa a manne bayan an shafe sa'o'i 14 ana aikin raba su a ƙasar Saudiyya. An dai haifi tagwayen ne a watan Janairun shekarar 2022 da ta gabata a jihar Kaduna. Tawagar ƙwararrun likitocin mutum 85 ta yi nasarar kammala mataki bakwai daga cikin takwas na aikin raba tagwayen a asibitin ƙwararru na yara na Sarki Abdullah. Tun a ranar 9 ga watan Nuwamba shekarar 2022 ne aka kai tagwayen da iyayensu birnin Riyadh a jirgin sama, bisa amincewar sarkin wanda ya ɗauki nauyin aikin a madadin masarautar Saudiyya. Kafin a fara aikin, shugaban tawagar likitocin Dr. Abdallah Albih, mai ba da shawara ga kotun masarautar Saudiyya kuma babban mai kula da agajin jin kai na cibiyar agaji ta Sarki Salman, ya ce aikin zai ƙunshi matakai bakwai. A baya dai ayyukan jin kai na Saudiyya sun taimaka wa tagwaye guda 130 daga ƙasashe 23 a tsawon shekaru 33. Wannan aiki na Hassana da Hasina zai kasance na 56 na tagwayen da suka ci gajiyar aikin raba su. Jakadan Najeriya a Saudiyya Yahaya Lawan ya gode wa shugabannin masarautar bisa irin taimakon da suka yi wa waɗannan tagwaye da aka haifa a manne. Yanzu kuma sai ɓangarenmu na neman taimako, inda filin Inda Ranka ya karɓi takardar Rukayya Khamis daga ƙaramar hukumar Dala, wadda ta samu gurbin karatu a kwalejin harkar lafiya da ke nan Kano, inda mahukuntan wannan makaranta suka ce sai ta biya zunzurutun kuɗi har naira 63,000. A don haka ta shigo gare ku ya bayin Allah da ku taimaka mata. A nan ma dai filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Awwal Husaini wanda yake fama da lalurar ido. Kuma mahukunta asibitin Sheikh Khalifa Isiyaka Rabiu suka ce sai ya biya zunzurutun kuɗi har naira 70,000. A don haka ya ce ya bayin Allah da ku taimaka masa. Da fatan kuma za a taru a taimaka ma waɗannan bayin Allah baki ɗaya. To kafin mi sallama, a madadin iyalan ɗaliban hukumar makarantar Madrasatu Alhaji Rabi ko Littafizul Qur'an wadda Satil Islamiyya na gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen saukar karatun Alƙur'ani mai girma na ɗaliban makarantar hafizai 14 karo na farko, wanda za a yi a ranar Lahadi 21 ga watan da muke ciki na shekarar 2023. Da misalin ƙarfe 9:30 na safe a harabar makarantar da ke layi na 4 kusa da gidan ruwan Dish, Jami'ar Yusuf Maitama Sule, Waikale Out. Sanarwa daga Alhaji Rabi Koki, shugaban makarantar.
Anan kuma a madadin shugaban ƙungiyar masu sai da filaye ta jihar Kano Kafada, ƙungiyar tana gayyatar 'ya'yanta da kuma shugabannin zartarwa na jiha, shamomi na ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, mataimakansu da kuma sakatarori zuwa wajen babban taro da za ta yi don tattauna muhimman batutuwa da suka shafi ci gaban ƙungiya. Za a yi wannan taro dai a ranar Lahadi 21 ga watan 5 shekarar 2023 a gidan ɗan Asabe da ke Zoo Road da misalin ƙarfe 3 na rana. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Wannan dai sanarwa ce daga Sabi.
Ado Unguwar Kwari, PRO.
Duka-duka da haka ne shirin Inda Ranka na wannan lokaci ya kammala. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Freedom Radio, ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai mashirin shirin Yusuf Bala Abdallah, da abokan aiki Amina Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi. Abdurrahman Hamisu na Madina da Abdurrahman Ado Baba ne suka yi jimirin sada ni da ku. Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake fatan zami hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.